Ƙungiyar Caliphate Youth Association da ke jihar Sokoto a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abubakar Isa ta gudanar da taron barka da sallah a harabar Alkanci Plaza da ke jihar Sokoto. Taron da ya samu halartar mambobin ƙungiyar da sauran mambobin ƙungiyoyi daban-daban, haɗi da 'yan jarida da kuma sassan matasa daban-daban na jihar Sokoto. Malam Habila Adam shine sakataren ƙungiyar, ya kuma bayyana dalilin kafa ƙungiyar tare da irin ayyukan da take yi.
Gaskiya alhamdulillah, muna murna ƙwarai da gaske da Allah ya nuna mana wannan rana. Dama duk ƙarshen shekara, musamman bin shi ƙaramar sallah, mukan gabatar da biki, mu gayyato ƙungiyoyi daban-daban domin mu taru mu ƙarfafa ma membobin wannan ƙungiya da sauran wasu al'umma da suke so su shigo wannan ƙungiya, mu ƙara yin abun da ya dace don ganin cewa ita wannan ƙungiyar tamu ta samu haɓaka, ta samu karɓuwa. Mukan yi wannan biki don sada zumunci, kuma alhamdulillah bana biki ya ƙayatar fiye da tunanin duk wanda ya halarta wannan biki. Allah ya samu abun albarka, kuma mutane dama sun yi farin ciki sosai da gaske.
Shi ma dai a nasa ɓangare, Aliyu Muhammad Sani, wanda shine mataimakin shugaban ƙungiyar, ya kuma jaddada aniyar ƙungiyar tare da ƙoƙarin da take yi domin ganin an ƙara samun ci gaba a wannan jihar.
So manufar wannan ƙungiya tamu ita ne taimakon kai da kai da taimakon marayu da kuma koyar da mutane ilimi mai amfani, sanin amfanin ilimi. Dalili shine ilimi shine ginshiki na rayuwa gaba ɗaya. Idan al'umma suna da ilimi, to za su yi komai. Ciki ake samun shugabanni, ciki ake samun ci gaba na rayuwa baki ɗaya. Sannan akwai kungiyoyi da sun ka zo sun ka ziyarci wannan ƙungiya tamu mai albarka. Akwai irin su G20, akwai irin su Masoya, sun zo sun ba mu shawarwari masu kyau, kuma mun ji daɗi, mun gode, kuma Ubangiji Allah saka musu da mafifici alkhairi, Allah ɗaukaka wannan ƙungiya mai albarka. To babban abin da muka yi buƙata ga al'umma shine a duk inda ka ji an ce ƙungiya, dama al'umma su ne ƙungiya. So alhamdulillah, dama duk abin da muke muna iya bakin ƙoƙarinmu da cikin da aljihunmu da mutane waɗanda suke cikin wannan ƙungiya mai albarka suna ba da gudunmuwa idan aka ce za a gudanar da taimaka ma al'umma ko kuma koyar da wasu marasa ƙarhi, a koyar da su sana'o'i domin idan aka yaye su a samu abin da aka ba su. To muna nema a taimako daga gwamnati ko daga wasu masu hannu da shuni, domin idan suka taimaka shi zai ƙara ma ƙungiya ƙarfi, kuma shi zai sa tahiya ta yi kyau kuma al'umma su amfana. Saboda a matsayinka na mai hali akwai inda baka iya zuwa, amma ita amfanin ƙungiya ko da yaushe tana iya bakin ƙoƙarinta ta leƙa lungu da saƙo domin ta zaƙulo gajiyayyu da waɗanda ya kamata a ce an tallafa ma. To iya abin da mu muke da shi, ba mu da zarafin da za mu iya tallafa ma kowa gaba ɗaya, amma dai idan muna samun tallafi daga gehen gwamnati ko daga gehen wasu waɗanda suke da hannu da shuni, hakan zai taimaka ma ƙungiyarmu ta ƙara kaiwa inda muka buƙata ta yi.
A nasa ɓangare, shugaban ƙungiyar Abubakar Isa ya bayyana irin manufa da kuma ƙoƙarin da ƙungiyar ke yi domin ganin an ƙara samun ci gaba a jihar Sokoto da ma kewaye gabaki ɗaya.
Kamar yadda ka yi tambaya, wannan biki ya al'adance cewa duk shekara, ma'ana ga sallah ƙarama, ƙungiya takan gabatar da bikin sallah tare da sada zumunci kamar yadda aka alƙawanta. So wannan gaskiya ya sha bamban saboda an samu sauyi na shugabanci. Muka ga to ya kamata mu haɗe bikin ya zama tare da rantsar da sabbin shugabanni da kuma barka da sallah. Lalle a taƙaice shi abin da wannan biki ya kunsa. Saƙona na farko, ina jinjina da miƙa godiya da yabo a gare su bisa jajircewa su da amincewa su da zaɓen mu da suka yi a matsayin mu jagorance su. Ina miƙa saƙon godiya ta musamman wadda ba ta misaltuwa ga EXCO na da kuma memba da suka zaɓe mu a cikin wannan tafiya. Ina so su jajirce, su zage damtse, don wannan tafiya ba za ta yi daga ni sai shugaba sai mataimakina ba, dole sai da amincewar su da kuma taimakon su kamar yadda suka saba gudanar suwa a lokutan baya.
Nuhu Abubakar Dambuwa, ANI Hausa.